Matakin farko malamai na Allah ko za su faɗa. Shi yasa a yanzu da barna ta yawa ba wanda ya kai su bakin jini. Dalilin da ya ja musu kenan. Ba na musu hasada saboda dukiya ne ko kaza ba. Babban dalilin shine faɗa da suna kawo abin da rai baya so, alhalin shi Allah yake so. Kuma sai a jira kuskure ta ɗan adamtaka da wasu kalilan za su aikata, duk sai a kuɗin goro da shi, sai a kuɗin goro da shi. To hatsarin da ke cikin wannan shine idan mutum bai ba a hankali ba, zai zo yana cin dunduniyan annabta ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya bar wasiyan cewa duk zamanin da akwai malamai, to malaman nan su ne magadan shi, haka ya faɗa. To ka bi a hankali, kar ka zo garin sai ka musguna ma wani ka fara taɓo asali, shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ke da kyau al'umma sani shine wannan abin da kaga malamai suna yi na karatu, wallahi tallahi da Annabi sallallahu alaihi wasallam na rayu haka zaka ga ana ta shi da sahabbansa. Yanda ka gani ayan nan ba za a canza ta ba, hadisin nan ba za a sauya shi ba, ye maka daɗi kore maka daɗi, haka nan za su faɗe shi, haka nan za su faɗe shi. To kun ga wannan abu ne da ya kamata lallai a kula da shi, kuma mutane su rinka dawowa cikin hayyacinsu. Sannan ni na faɗi wata magana kuma har in mutu in Allah da ba zan canza a kanta ba. In duk duniya za ta lalace, duk lalacewar mutane, wanda za su fi kowa alkhairi a cikin malalatan to malamai ne. Ni dai ne imani da wannan, kuma ban fatan in canza wannan tunanin. Duk ka kaddara a ce duk an lalace, to a cikin lalatattun ma malamai su ne nagari, ba wanda zai taɓa finsa alkhairi. Alkawarin Allah ne. Idan har kaga ba sauran nagari, to na rantse da Allah alkiyama ne za ta tashi. In dai ba nagari, na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Inda ba nagarin a ciki, to da yanzu duk an hura ƙaho kowa ya tashi. Yawma tarjufur rajifa fa inna ma hiya zajratun wahida. To wannan shine, Allah ya taimake mu. Wancan hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da harshe, muka ce aikin malamai ne har da waɗanda ba malaman ba. Duk wanda ke da ikon ya ce a yi ko ya bari, ko ba malami ba ne, wajibi ne a kan shi. Saboda al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ba aikin malamai ba ne kadai. Waɗanda ma Allah ya fara ɗora musu wajibin su yi shugabanni ne masu iko ta gaba ɗaya. Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce alladhina in makkannahum fil ardi, ko su ne waɗanda in na ba su iko da dama na mulki da shugabanci a doron ƙasa, haƙƙin farko suna sauke nawa haƙƙin shine aqamus sala, suna tsaye da sallah a lokaci, suna yin ta yanda annabi na ya koyar. Sannan sai me? Wa amaru bil ma'ruf. Kaga ba malamai ba ne, shugabanni Allah ya faɗa, ya ce suna umurni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar, kuma sai hani da mummuna. Shugabanni Allah ke faɗi. Ashe ya kamata in kaga ana laifin da abin da bai ma daɗi ba, wanda suke riƙe da karagan mulki su zaka tuhuma farko da nassin Qur'ani kafin malaman. Saboda sun suka ce a bari, waye sai ya ce ba a yi? Babu. Yanzu yau gwamna da 'yan majalisun jihar Kaduna da gobe za su shiga ofis ce a sa dokan hana fita ta awa 24, a ba kowa minti 30 ya sai abin da zai siya ya koma gida, a wanda ya sai ƙara awa ɗaya? Ba haka gani ba.